Abin da ba haƙƙinka ba ne, to ka haƙura da shi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya muke da lokaci? Sauran minti nawa? Sauran minti 15. To za mu tsaya nan saboda muna da 'yan saƙonni kalilan. Na'am, Allah ya sa mu dace. Bari mu tsaya nan ko? Akwai matsalan abin da ya shafi, ina ji tunda aka shiga wannan matsalan yau bai yi magana ba sai yau. Man fetur ko? Tsadar man fetur da aka shiga, yana da shawarwari da zan ba ma al'umman mu daidai wannan lokaci. Ko shakka babu, abin da ake ciki ya ɗan damu mutane, kuma mutane sun shiga wani yanayi. Mutane sun shiga wani yanayi. Haka ne? Na shiga gari na ga ba motoci da yawa. Motoci sun rage zirga-zirga. Sabuwar gwamnati da ta hau ta janye tallafin mai, wanda jiya na so magana akai, lokaci bai bani ba. Wanda janye wannan tallafin mai da aka yi ya haifar da abubuwa daban-daban, ko in ce yana ma ci gaba da haifarwa. Da ba muna roƙon Allah ya sa ya zama alkhairi. Allah ya sa ya zama alkhairi. Duk abin da zai faru, musamman ga doka da shugabanni za su yi, muna ba mu juna shawara mu yi ƙoƙari ya zama da cewa muna controlling ɗin kalmomin da za su riƙa fita daga bakinmu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya shar'anta mana sunna na cewa a duk sanda muka samu yadda muke so a rayuwa, to sai mu ce alhamdulillahi bi ni'imatihi tatimmu salihat, godiya ga ni'imar Allah. A sanda kuma wani abu ya zo mana ba yadda muka so ba, to sai mu ce wa Allah alhamdulillahi bi ala kulli hal, mun gode wa Allah akan kowane yanayi da muka samu kanmu. Kuma mu riƙa duban matakai da wasu suke kai na rayuwa. Duk sadda matsala za ta faru irin wannan kuncin rayuwa ta zo, to ka roki Allah subhanahu wata'ala ya baka abin da zaka tafiyar da rayuwarka. Akwai wani malami ana ce mishi Salama bin Dinar rahimahullah. Wasu mutane suka zo suka ce mishi, ba ka ganin yadda abubuwa suka yi tashin gauran zabi, suka yi tsada, suka tsananta? Me za ka faɗa? Wannan abin bai damun ku? Suke faɗa masa. Amsar da ya ba su sai ce, wanda yake azurta mu a sadda abin suka yi sauƙi, to shi zai azurta mu a sadda abin ya tsananta. Kawai ka riƙe Allah. Inna ma'al usri yusra. Duk tsanani sauƙi na nan biye da shi. An fahimta? Duk wata wahala da kake ganin ana sha, to an faro ta ne tun da jimawa, ana ta kaiwa kuma an rayu. Ba wanda zai kashe ka sai Allah, ba wanda zai raya ka sai wa? Sai Allah. Arzikinmu ba a hannunsu yake ba, yana hannun waye? Hasali inda a hannunsu yake da su duk mun mutu, saboda ba cikakken imani gare su ba. Amma dai wai nan da suka fito suna cewa wai talaka baya amfana da tallafi, to ni kuma ina da ja haka. To idan ka ce talaka baya amfana da tallafin mai nan, wasu ne ke amfana da shi. To yanzu an janye ya koma 540, yana amfana ko baya amfana? Da yana siya nawa? 195, yanzu yana siya 500, 570 ko da 40. Yana amfana ko bai amfana? Jama'a, ku duba abin da kyau, yana amfana ko bai amfana? Akalla dai mu duba mu gani. A wannan babin kenan wanda suke cewa a'a ba amfana, ana amfana. Tunda da ina siya naira 195, yanzu na zo ina siya 540 ko da 70. Kaga ya nuna cewa ina amfana, kuma rashin amfanan da yake ne yasa ban shiga kuncin da na shiga ba yanzu. Zaka kawai a fahimta ka, kawai ka faɗa abin da kake, amma ka zo ka ce wani ba wani amfani, a'a, kawai dai idan akwai gyaran da za a yi, to shikenan sai mai haƙuri. Amma batun magana ka ce ba amfana, a'a, ka daina wannan magana. Tunda dai ga amfanin nan, ina siya 190 ya dawo 500 da wani abu. Ai ya nuna na amfana. Ya nuna na amfana. To amma shi ai ya faɗi uzurinsa ko? Ya ce zai juya kuɗin ta wasu ina? Ta ina ya ce? Wasu ɓangarori na ayyukan ƙasa. To yanzu sai mu masa uzuri. Sai mu jira mu ga ina za a juya kuɗin. Ko ba haka ba? Sai mu masa uzuri. Tun yanzu bai kamata mu fara zagi ba. Eh?
Ya ce game da wannan lamarin, har yanzu gwamnati fa ko farashi suke ba wa masu gidan mai, sai watan da zai kama ne ya ta fara.
To kuma an ce kuma sadda shugaban ƙasan nan ran da fa aka rantsar shi yawan nan magana, kafin ya koma gida ya sa matashi ya kwanta, har mutane sun ƙara kuɗin mai. To yaushe suka je suka siyo wacce take mai tsadan bare har zo siya mana da ita a haka? Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Kaga mu ma muna da namu matsalan. Muna da namu matsalan. To saboda haka a wannan babi, yadda kuka ma Buhari uzuri, shi ma wannan kuma shi uzuri. A ba shi kenan ba? Ko abin kabilanci ne? Buhari har ya gama kun mai uzuri, yana zuwa man nan yana naira 60 da wani abu. Ba haka ba ne? 87 ne? Lokacin Jonathan ne naira, ok, Yar'Adua ne ko? Ya hey, ya zo ya samu man nan yana 80 da wani abu ko? Eh? Lokacin Yar'Adua 60 da nawa? 60, yawwa, 65 ba, lokacin Jonathan naira 80 da yawwa. Shi kuma ya zo ya ƙara. Kuma kun mai uzuri ko kuma shi ba? Me kuka ce? Kuka ce gyara za a yi ko? To shi ma wannan ya ce gyara za a yi, to a mai uzuri shi ma, a ga yana shi gyaran. Dan Allah mu daina wannan tsinuwan. Wallahi mu daina, ba da kyau. Mu daina tsinuwan. Wanda suke so mu riƙa cewa gwamma jiya da yau, Allah ya sa su ne za su ta gamin gwamma jiya da yau. Mu dai in Allah ya da ba za mu ce gwamma jiya da yau ba. Insha Allah. Ka san wasu suna nan suna sun faki saboda siyasar su. Su dai kana ce Buhari ya yi laifi. Shine sun kosa su sun ce ku ce gwamma jiya da yau. Shikenan yanzu kawai daga kawai litan mai ya koma naira 500 da wani abu shine. To yaushe ma aka fara, me aka yi da maza? Ai ba fara aiki ba tukunna ai. Ku bari mu ga kamun ludayin kafin ku ba mu daman da za mu ce gwamma jiya da yau. Shi ma Buhari ya so ya cire. Kuma wataƙila da an ƙara mai shekara ɗaya zai wa zai cire. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Kawai kai addu'a Allah ya baka abin da zaka sarrafa rayuwarka. A ƙasar nan muna siyan shinkafa a da naira 8,000 buhu ɗaya. Idan ko a mafarki ba ka taɓa tsammanin shinkafa zai kai naira 30,000 ba. Kuma ya kai, wallahi muna siya. Muna siya ko ba ma siya? Muna ci ko ba ma ci? To yau ashe Allah ne ke azurta mu. To kaji, Allah ne ke azurta mu. A mafarki aka ce maka zaka siya shinkafa naira 30,000, Allah ba za ka yadda ba. To don haka kawai mu nema a wajen Allah, mu yi addu'a. Tunda dai an ce za a juya kuɗin ta wani ɓangare, to mu jira mu gani. Mu jira mu gani, mu uzuri kafin mu fara cece ku ce. Eh, ko shakka babu ba daɗi, zaka ji jiki gaskiya. Za a ji jiki, ana ma kai. Da yanzu mota ta in nace zai full tank, a da ina full tank naira 10,000, 10,000 zuwa 11 da wani abu. Yanzu mota ta idan zan mata full tank sai na kashe wajen 30,000. 28 ba kaɗan. Nawan, to kaji. Wajen 38,000 a full tank. To aiki me nake yi? Ba akwai matsala ba? Allah ya kiyaye. Allah ya datar da mu. Wa alaikum assalam.
Gaskiya namu ba mu da ba mu ga muka kan ko a Turai mu ga ban kan doyi ba. Yanzu mu namu kawai za mu ci gaba da addu'a ne da kuma fatan alkhairi. Bar ma Allah lamarin.
Shine kawai. Ka je kai ta istighfari mala. Ko ba haka ba? A ba shikenan ba. Mulki dai na hannunsu. Kuma sai yadda suka yi da mu, ba shikenan ba? To mu koma ga Allah. Kalmar na dai ba ku muna faɗa muku tun lokacin Buhari, shi za mu ci gaba da gaya muku.
Yawa yawa, Allah ya datar da mu.